Muhammad Usman, wanda aka fi sani da Rasaki a cikin shirin Daɗin Kowa. A yau za a gabatar da al'amura manya-manya tare da ni da masoyiya ta Raliya. Za a sha soyayya. Yau salon wasan fa ba irin na jiya ba ne ba. Salo ne za a nuna ƙauna a zahiri. Yau za a nuna wa duniya cewa soyayyan nan to dai ba matsala, sai an fito za a faɗi. Idan an fito za a faɗa. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Na gode wa al'ummar Maiduguri. Ina muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara zaman lafiya a wannan gari mai tarin albarka. Allah ya sa a zauna lafiya daga nan har duniya ta tashi. Wassalam.
Masha Allah, a tafa wa Rasaki. Ai kai kai kai, ba na ji da Allah, hawa da Allah. Masha Allah. Babban jaruma Raliya, gidan cakwakiya. Wato gaba.
Ta. Jama'a, salamu alaikum. Ina godiya da Allah da ya kawo mu, in Allah ya yarda yau shine ƙarshen haɗuwar mu da ku a nan. Muna fatan za a ƙara gayyato mu da sallah mu dawo, insha Allah. Kamar dai yadda aka sani, garin Borno, ko kuma in ce jihar Borno, garin Maiduguri.
Alo ba
Alhamdulillah, alhamdulillah. Mun zo, mun ji daɗi sosai.
wallahi
Wallahi duk wanda ya ce Borno ba daɗi bai san yadda Borno take ba, ko kuma bai zo ba, kawai jita-jita yake ji. Domin ni tun a kan hanya da dai ina ɗan ɗar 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 ɗar, a nuna mun nan an yi kaza, nan ana kaza. Kawai ni dai burina kawai in shigo cikin Borno. Na shigo na ga kwanciyar hankali kaca-kaca turum, hankalinmu a kwance. Don haka zan yi amfani da wannan dama domin in sanar da ku, insha Allah, in Allah ya yarda, wasan sallah sai an gaji da mu. Wasan sallah sai an gaji da mu. Kuma albishirinku, Shehun Borno, an ce za a bani mai ban dariyar Borno, mai ban dariyar Shehun Borno, insha Allah. A taya ni da addu'a. Masha Allah. Kirsiyage in ganni a Kano. A cewa. To, ni ba na gaji.
To, masha Allah, nan wai na ga Malam Tsalha ba na kura. Malam Tsalha ba na kura. Wai dai na Malam Tsalha kuma ba na kura. Anya abin da babu siyasa a ciki. To, ba na kura. Zo ka shi abin magana ka gabatar.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi. Ni ma bari in ɗana nda kasu ndambe. Ba haka ake cewa ba? Silewa tirim.
Kilewa silai.
Au, to shi kenan, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
So ni dalilin da yasa na samo wannan sunan.
Ban gane ba. Ta Rasaki da Ɗan Asabe. Eh?
To, ta Rasaki da Ɗan Asabe, tunda har yanzu ba a tantance ba. Har yanzu dai ana nan ne ana dabi, ba a riga an ware wa aka zaɓa a ciki ba. Yau dai shine za a tantance. Don haka sai ku tsaya ku ga abin da zai faru. So ni dai abin da yasa na samo wannan sunan na Yakura. Yakura. So gaskiya na ji daɗin zuwa garin nan sosai, kuma yadda muka samu karramawa sosai ga 'yan garin nan, shi yasa har muka fara tunanin mu canza sunayenmu ya koma na 'yan garin nan.
To amma ni fa a cikin garin nan ne za a dinga gaya min wannan suna. Dan in na tsallaka na koma Kano, ni ina Amina ta ne kawai. To gaskiya mun ji daɗi sosai da aka karrama mu kuma aka karɓe mu, aka mutunta mu, har ya sa ma muke tunanin gobe ma mu ƙara dawowa, kuma wani lokaci mu ƙara dawowa garin nan. Da haka mun gode sosai da karramawa da muka samu. Allah ya bar mu da masoyanmu na nan garin. Allah ya bar mu ma da masoyanmu na duniya baki ɗaya. Muna godiya sosai.
Mun gode ya kura. Ni ban ji kun tafa ya kura ba. Ah, wani magana kura da kuke kuma ne. Masha Allah. Ah, to haka da sai yake.
Maza da mata, ba abin da zan ce iya irin goyon baya da farin ciki da jajirwa da kuka yi. 'Yan gari na, 'yan Maiduguri, ina alfahari da ku a koyaushe, ina tare da ku. Yadda kuka tashi maza da mata, babba da yaro, kuka zo nan gurin don nuna 'yan uwana, masoyana, 'yan Daɗin Kowa. Ba abin da zan ce, na irin zauren gilaro askirngana bari ya yana kwaro. Sunana Aisha Bukar Sanda, wanda aka sani da Malama Zuwairiya Daɗin Kowa. Na yau askirngana suna.
On set. Daɗin Kowa wasa fara yi ba. Ga mu a set. Ga ni ga Bashir ɗan Vigilante.
Mun gaishe ka.
Ga babban yaro.
Ɗan kidnapping.
Eh.
Waye barayi ne yan kidnapping? Muna nan za mu
Babban ɓarawon mutane.
Da ni da mai gida na tsohon soja, ya mun yi karkata kaf da ku.
Ai yau za a haɗu. Allah ya ba mu sa'a. Allah ya shige mana gaba ya mana jagora.
Amin, ɗan kidnapping.
Assalamu alaikum masoya, 'yan uwa da abokan arziki. Sunana Janare a cikin shirin Daɗin Kowa. Muna tare da ku, mu ci gaba da kallon DZ Hausa TV.
Kallon mu maza da mata, sunana Muhammadu Murtala, wanda aka sani da Ɗantani Mai Shayi na cikin shirin Daɗin Kowa, mai gidan Sallau da Ɗan Bayero. Masoya, ku ci gaba da kallon wannan tasha mai albarka mai kawo mana daɗaɗɗen hira da manyan jarumai, wato DZ Hausa TV. Kada ku sake a baku labarin irin nishaɗantarwar da suke da wa'azantarwa. Wannan tasha taku ce, tamu ce gabaki ɗaya. Na gode.
Jama'a, ku ci gaba da kallon DZ Hausa TV a daidai wannan lokaci, kamar yadda ni ma nake kallonta. Ina kira ga masoyana da suke faɗin duniya a ci gaba da kallon wannan TV domin nishaɗantuwa da abin da wannan TV zai kawo a har kullum. Ni ne naku Muhammadu Awwalu da aka fi sani da Alhaji Buba mai kuɗin Daɗin Kowa. Na gode.
Action.
To jama'a 'yan kallo maza da mata na faɗin tarayyar Najeriya da sauran ƙasashenmu maƙota, a ci gaba da kallon wannan tasha DZ, gidan talabijin na DZ mai albarka mai kawo muku shirye-shirye tare da sabbin jarumai da sabbin fuska kala-kala iri-iri. A ci gaba da kallon DZ. A ci gaba da kallon gidan wannan talabijin DZ Hausa TV.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu, sai bakon mu na yau dai gashi Malam na Ta'ala, kun san shi. Yau misalin ƙarfe 8 na daren yau za mu saki wannan shahararren hira da jarumin mu. Kun gan shi. Malam, a dan ce musu wani abu masu kallon ka.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana masu kallon wannan tasha DZ Hausa TV mai albarka da take cikin birnin Kano a tarayyar Najeriya. Sunana Alhaji Mata Yakubu, wanda ake kira na Kunduba Kannywood. A shirin Daɗin Kowa ake kira na Malam na Ta'ala gangaren kawo gwani mai talakar yasan. A sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu, sunana Garba na cikin shirin Daɗin Kowa, ga ni ga
Maharazu na cikin shirin Daɗin Kowa, almajirin ma na Ta'ala ke.
Gaskiya ne. To masoyan mu, ina kuke? Kudu da arewa, gabas da yamma, mace da namiji, yaro da babba, ba mu ɗauke wa kowa ba. Ku ci gaba da kallon wannan shahararriyar tasha mai suna DZ Hausa TV domin kallon fina-finan Hausa, waƙoƙin Hausa, comedy, hira da jarumi ko jaruma da kuma
Ƙwarai da gaske. Abubuwan da
Kai kana ɗan fim, kana jarumi, celebrity wanda duniya ta sani, amma kana kakarewa na kakarewa.
Ni ba kai ka kakare, ni kuma nake ƙoƙarin na taso.
To dora dora.
Yauwa, ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV domin muna za mu rinka nishaɗantar da ku da abubuwa comedy, film, waƙoƙi da something da abubuwa da irin na celebrities da abubuwa da haka.
Masu kallon mu da kun dai gane shi, Maharazu Almajirin nan na Malam na Ta'ala.
Na cikin shirin Daɗin Kowa Arewa
Wa ana ta tambaya kan an ce kai almajirin gaskiya ne, na ce wallahi ban sani ba, amma ga ya musu. Na gaskiya ne.
Ni ba almajirin gaske ba ne. Character ce Yawwa.
Kaga tsaya, tsaya. Kai fa almajirin ne. Ka san dalili kowa almajirin Allah ne.
A'a, a fim Eh, gaskiya ne, ko almajirin Allah ne, amma kuma me ni ba almajirin fim ne bayan na Ubangiji. Na Ubangiji, amma ta kuya wa costume ɗin.
Eh, ka fito a babban
Eh ma da yawa costume ɗin. Steady.
To na gode, suna na Garba Kidnappers na cikin shirin Daɗin Kowa.
Maras Daɗin Kowa Arewa 24, almajirin man na ta'ala, wato Usman Ai Muhammad.
Yanzu tun da kake a wannan masana'anta ta Kannywood, ba wani producing da ka taɓa yi, ba wani fim da ka taɓa yi da kuɗinka?
Eh to, na yi fim ɗina ƙwarai da gaske, a sunan fim ɗin Tutiya. Na yi fim Tutiya. Sannan a fim ɗin ni ne jarumin fim ɗin, amma da jarumai da yawa, ni ne jarumin, ni ne directing ɗin fim ɗin.
Eh, a wanne jarumai ka sa cikin wannan fim mai suna Tutiya?
Kai, akwai jarumai. Akwai Adamu Hassan Nagudu. Akwai Rabiu Daushe. Akwai TY Shaba. Akwai Ayatullahi Tage. Akwai, in zan iya tuna, akwai jaruman da yawa dai, amma irin an ɗan kwana biyu, ina ji it was shekara 2 kenan.
Yanzu misali, idan wani na son ganin bidiyon ka ko fim ɗinka, wanne feji ya kamata ya je ya kalli abubuwan da kake yi da kanka?
Eh to, gaskiya.
Alaikum jama'a, maza da mata, yaro da babba. Sunana dai kamar yadda kuka sani, sunana Baba Labaran, kuma jarumi kuma uba a wannan ƙungiya tamu ta Kannywood. Da fatan ina wa kowa fata na alheri. Kuma ga wani tallan YouTube ɗin ɗanmu mai suna Bandaru Hausa TV. Wannan shahararriyar tasha za ta gabatar muku da wasu mashahuran fina-finai kuma ƙasaitattun fina-finai, kuma haɗe da sentimental, watan haɗe da faɗakarwa mai muhimmanci da kuma ɗan wasa na jan hankali da kuma ɗauke kewa daga cikin wasu matsaloli da ya zamanto cewa yake damunka, ko na hauhawar jini ne, ko kuma wani abubuwa na takaici ne suke damunka. Idan kana kamo wannan tasha ta Bandaru Hausa TV, to za ka ga abubuwa mashahurai na ban dariya, na kuma ban tausayi da kuma ban al'ajabi. Saboda haka kada ka sake a baka labari, da a baka labari gara ka bayar. Gani kuma an ce ya kori ji. Kuma wannan tasha tamu tana faɗakar da abubuwan kamar yadda na gaggaya muku. Duk masoyana masu ƙaunata, ina fatan za ku kama wannan tasha ta Bandaru Hausa TV don ya zamanto cewa ku ga abubuwa na ƙayatarwa, na nishaɗi, na ban tausayi da kuma ban al'ajabi. Da fatan za a sha kallo lafiya.
Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ni ce Zainab Suraj, uwa a wannan masana'anta ta Kannywood. Ku ci gaba da kallon Bandaro Hausa TV, da ni da ku da kai, kowa da kowa, Bandaro Hausa TV.
Assalamu alaikum, sunana Surayya wacce kuka fi sani da 'Yar Zaria. Ku ci gaba da kallon tashar Bandar Hausa TV domin kallon waƙoƙi da fina-finan Hausa.
Assalamu alaikum, sunana Hafsat Mansur. Ku ci gaba da kallon tashar Hausa TV, tashar Bandaro, ku ci gaba da kallon waƙoƙinmu da fina-finanmu da zarar an ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ahmad Yusuf, wanda aka fi sani da Garba na cikin shirin Daɗin Kowa, wato Kidnappers mai ɗaɗɗauke mutane a kai daji. To gaskiyar lamari, yau tsokacin da zan yi ne akan 'yan uwana 'yan fim. Tsokacina na yau kenan. Don haka abin da 'yan fim kuke yi gaskiya ba tsari. Dolen ku, ko kun ƙi ko kun so, ko kuna so ko ba kwa so, akwai abubuwan da kuke yi wanda idan za a gaya wa duniya shi, gaskiya za a ga ba kwa kyautawa a rayuwa. Na ɗaya, 'yan fim, gulma, gulma, gulma. 'Yan fim ba ku da aiki sai gulma: wance ta sai mota, wane ya sai mota, An ba waccan mota, an yi waye ɗin wannan, an yi waye ɗin waccan, waccan kaza babba atamfa take sawa, waccan ƙarama take sawa. Ga tsegumi 'yan fim, ga tsegumi, don girman Allah ku canja hali. Tsegumi fa ba naku ba ne, ku da kuke faɗakarwa, kuna wa'azantarwa, kuna ilmantarwa, kuma sai a dinga samun ku da wasu abubuwa wanda ba a san ku da shi ba. To 'yan fim duk wallahi ku ji tsoron Allah ala kulli halin, duk inda kuke ku ji tsoron Allah, yaranku da manyanku ku ji tsoron Allah wallahi tallahi. Ga tsegumi, ga hassada, yanzu mutum riga zai sake wannan, wani a cikin 'yan fim ɗin sai wani ya nuna ma ransa bai so ba. Riga wannan in ka canja sai ka ji ana magana. Kuma in wani ɗan fim ya mutu ba a haɗa kai a je a dinga ta'aziyya ɗaya bayan ɗaya, sai dai in mutum bai da lafiya a je a yi ta posting, a yi ta posting, a yi ta posting, alhalin ₦5 wannan ba za su iya taimaka maka da ita ba. Yau ga jarumi Sani Garba SK yana ba da gudunmawa a wannan masana'antar ta Kannywood, amma yanzu bai da lafiya, da kansa ya fito, da kansa, da bakinsa, da muryarsa ya fito yana a taimaka masa. A taimaka masa, jama'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama, a taimaka masa. Ƴan uwansa ƴan fim sun kasa komai sai posting ɗin bidiyon, sun kasa taimaka, kuma akwai wanda ya kamata a ciki da yawa su taimaka masa. Sani Garba SK magidanci ne da 'ya'yansa da matansa, kuma yanzu harkar gata ga yadda ta koma harkar fim ɗin nan. Amma gaba ɗaya an rasa wani zaƙaƙuri guda ɗaya wanda zai taimaka masa, gaba ɗaya sai ya maɗiɗin bidiyon ake yi. Allah wadare da wannan, gashi 'yan waje wanda ba harkar suke ba sai Allah wadare suke da abin. Ana shiga harkar fim ɗin kenan bai da wani amfani. To dan Allah 'yan fim, dan girman Allah, wanda bai da shi a taimaka masa, furodusoshi wanda yara ne a tallafa musu. Dan Allah jarumi ya daina raina aikin ƙaramin furodusa, dan Allah, dan Allah harkar nan a zama a gudu tare a tsira tare. Dan girman Allah 'yan fim a nutsu, a nutsu, a kama Allah, a taimaki wanda bai da shi. Kai ku daina raina ƙaramin aiki na ƙananan.